Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Bidiyon mu na yau zai yi bayani ne akan yadda ake rage wa bidiyo nauyi. Za ka ga wani bidiyon bai wuci minti 1 ba ko 2, amma sai ka ga yana da mega wajen 500 ko 6. So bidiyon mu na yau zai nuna maka yadda za ka rage wa wannan bidiyo mai nauyin mega 600 ya dawo mega 40 ko 50, so ba tare da kuma bidiyon ya rage haske ba. Sanin kowa ne idan aka yi converting na bidiyo, misali ko a laptop, za ka ga haskensa zai iya raguwa. So wannan application ɗin da za mu nuna, za ka yi amfani da shi ne ka rage wa bidiyo nauyi ba tare da kuma haskensa ya ragu ba. So za ka ga ko da a ce kana da bidiyon da baka son gogewa amma yana da nauyi, kaga za ka iya rage masa nauyi ka kuma bar shi akan wayarka ba tare da ya ci ma space ba. Amma kafin mu wuce kai tsaye mu je a fara bidiyon, ina tunatarwa idan wannan shine farkon zuwanka, ka danna mun alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyina a duk lokacin da na ɗora. Ok, mu shiga cikin shirin kai tsaye. Yauwa, to da fari zan ajiye muku link na wannan application ɗin da za mu yi amfani da shi. Zan ajiye muku link ɗinsa a description. Kana shiga description za ka samu link ɗin, kana dannawa zai kai ka inda za ka yi downloading na application ɗin. Bayan ka ɗauko application ɗin, sai ka yi installing ɗinsa. Bayan ka yi installing, za ka gan shi a nan kamar haka. So kai sai ka buɗe shi. So kana buɗe wannan application ɗin, za ka kalli foldojin da suke kan wayarka. Duk wani folder da ke ɗauke da bidiyo a cikin wayarka za ka gan shi a nan. So sai ka zaɓi folder da bidiyon da kake son ka rage wa haske yake, sai ka danna a kai. Yanzu misali bari na zaɓi wannan folder mai suna camera. So bayan na shiga, a nan nake son na rage wani bidiyo nauyi. So daga nan idan kuka gani, za ku ga cewar ga wannan bidiyo mai minti 1, amma kuma nauyinsa ya kai mega 122 so da ɗigo uku shine nauyin wannan bidiyon. Bidiyon da bai wuci minti 1 ba, amma ya ci min space na 122 MB. So ya za a yi na rage? Kai tsaye bayan ka shigo ka seta kan bidiyon da kake son ka rage, sai ka danna akan bidiyon kamar haka. Kana dannawa zai kawo ma wannan fiskar. So daga nan za ku kalli rubutu kala-kala. Ga nan na farko an rubuta compress video, na biyu kuma cut and compress, na uku fast forward da kuma extract MP3. So ga sunan dai abubuwa da dama. Idan kana so ne ka cire iya wakan da yake jikin bidiyo, so shine za ka yi amfani da nan extract video. Idan kuma kana son ka yanke bidiyon sannan kuma ka rage masa nauyi, sai ka ɗauki cut and compress. Idan kuma iya rage nauyin bidiyon kake son ka yi, so kai sai ka ɗauki nan inda aka rubuta compress video. So yanzu mu muna bayani ne akan yadda ake rage nauyi, za mu zaɓi compress video. Ok, bayan ka zaɓa zai kawo maka nan gurin. So idan ba ku manta ba, nauyin bidiyon mun duba ɗazu mun ga ya kai mega 122.2. So kai tsaye za ku ga cewar idan aka yi converting ɗinsu, ga nan yadda za su dawo. So daga nan za ka kalli high quality, low quality da kuma custom. So a nan gefe idan kuka sa ido za ku kalli iya megogi da bidiyon zai iya komawa idan kuka zaɓa daga nan. So idan kuma a cikin nan babu nauyin da ya muku, so misali idan kana son bidiyo mai nauyin mega 122, idan kana son ya dawo mega 40 misali, sai ka zaɓi nan. Idan kuma kana da son ya dawo mega 50, sai ka zaɓi nan. Duk yanda kake so za ka iya zaɓa. Idan kuma nan duka har yanzu sun maka nauyi, kana son dai ka ƙara rage masa nauyi ya dawo ƙasa da mega 37 ko 30, so kai sai ka zaɓi nan inda aka rubuta custom. So bayan ka danna akan custom, zai kawo ma nan gurin. So nan gurin nan ne inda za ka seta da kanka ka mai da shi iya yadda iya megan da kake so ya koma. So kai tsaye daga nan za ku ga cewar akwai layi-layi guda biyu, akwai resolution, akwai kuma bitrate. So kai tsaye za ka zaɓi na farkon nan, wato resolution, ka mai da shi aƙalla ka kawo shi 50%. So daga nan za ku ga yana 100%, gashi na mai da wannan 50%. So wannan shi ma sai ka mai da shi aƙalla 50% shi ma. So yanzu haka za ku ga cewar ga nan ainihin nauyin bidiyon 122.3 MB. So ga kuma yadda muka mai da shi nan 16.1 MB. Kun ga mun rage masa nauyi sosai da sosai.
Yawwa, idan kana so bidiyon ka ya fita clear kenan ba tare da, idan kana son ka rage nauyin bidiyon kuma ya fito clear kenan, shine za ka bar shi a 50-50%. So amma za ka iya ragewa har yanzu ya dawo irin 5 MB haka ko kuma aƙalla 4 MB. So amma zai iya rage haske. Idan dai ba ka son hasken ya ragu, to ka bar shi a iya 50% ɗin nan. So bayan ka bar shi a iya 50% ɗin nan, ka gama saitawa, daga nan za ka kalli inda aka rubuta compress video, kai sai ka danna a kai. So daga nan za ku ga cewar yana ƙirgawa. Gashi nan, daga nan za ku ga cewar yana ƙirgawa. So sai ka jira shi ya kai 100. So yanzu bari mu ɗan bashi lokaci kaɗan domin ya ƙirga zuwa 100, tunda na ga ƙirgen yana sauri sosai. Aƙalla yanzu ya ɗauki 5 MB, yanzu yana 6 MB. So kwata-kwata 16 MB zai je. A haka dai za ka rage wa duk wani bidiyo mai nauyi. Yawwa, to kamar yadda kuke gani, gashi nan ya rage nauyi. So za ku ga cewar, ku lura ku ga bidiyon nan bai rage haskensa ba, kai ka ce ba a yi converting ɗinsa ba, yana nan kuma a full HD. So bari na kunna shi ku gani.
Tiga,
So kun ga wannan bidiyon, gashi nan yanzu a taƙaice mun rage masa nauyinsa normal ba tare da kuma haskensa ya ragu ba. So kai tsaye da wannan application ɗin za ka iya rage nauyin duk wani bidiyo da kake so ba tare da kuma kiliyansa ya ragu ba. A nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon, sai kuma bidiyo da za mu ɗora misalin ƙarfe 11 na dare. So da fatan za ku kasance da mu a wancan lokacin. So ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon. Kar ka manta dai ka danna mun alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi na da zarar na ɗora. Ok, na gode, sai mun haɗu da ku a wani bidiyo na gaba.